الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال صلى الله عليه وسلم.
Daga sauti. Na'am.
إن الله لا ينزع العلم انتزاعا من صدور الرجال، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، فإذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا.
طيب. Kamar yadda aka sani, muna ta magana ne kan manhajin magabata da kuma luzumul jama'a da sauran abubuwan da yake so ya magana a kai. Sai yake ba mu hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi hadisin muttafaqun alaihi ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: inna Allaha la yanzi'u al-ilma intiza'an min sudurir rijal. Annabi ya ce lallai Allah baya tsige ilimi ko cire ilimi, ya cire shi daga wato kirazan mutane ko mazaje. Malami ya karatu ya yi shi a rayuwarsa, sannan kawai sai a nemi ilimin a rasa. Ba a wannan. A ce yau malam ne, amma malamin babu, kamar da mai kuɗi yake mai kuɗi kuma a zo ba kuɗin. Inda ilimi na Allah ne aka yi, to mutuwa ake da shi. To shine Allah baya cire ilimi daga masu shi a kirazan su, walakin ya qabidul ilma bi qabdil ulama. Abin da ke faruwa shine Allah yakan wato karɓe ilimi ko ya damƙe shi, wato ainihin ta hanyar damƙe malamai. Shine idan ya zama malamai suna ta mutuwa na ƙwarai ko ana kashe su, to shi kenan a wannan lokaci ilimi ne yake tafiya. Inda shi ilimi sifa ne, ba kuɗi ba ne da za ka gadon ma 'ya'yanka su rarraba kowa ma ya samu. A sifa ce, wanda ya yi malami ya mutu, shi yasa ba a sata shi. Wajen da ka tafi, ka tafi da kayanka. Ita ko dukiya gadonta ake yi, shi yasa kayanta ake yi, shi yasa ake gadinta. To idan malamai suna mutuwa, to wannan haɗari ne wannan al'umma. Wa iza lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Idan ya zama ba wani sauran malami da ya saura, to sai mutane su riƙi ru'usan juhala, sai su riƙi wato ainihin wasu mutane a matsayin jahilai, amma su ɗauke su a matsayin malamai. Amma yanzu yadda yake faruwa, ka ga mutane da yawa an naɗa su da sunan malinta kuma ba malaman ba ne. Wasu ilu fa aftau bi ghairi ilmin, sai a riƙa masu tambaya ta ilimi, ta hukunce-hukunce, fa aftau bi ghairi ilmin, sai ka ga suna yin fatawa ba da ilimi ba. Da ka kawai mutum zai shata ya faɗi. Yanzu ran nan wani na ji a rediyo yana ta abin nan, ya mai tambaya kan ainihin hukuncin jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Sai ta kawo menene, wai wani bincike da aka yi na shekara 20 wane ne, da wani da aka yi na 19 waye da waye, wai wanda an yi bincike, to waye binciken? Su waye suka yi? Arna ne suka yi ko musulmi? In musulmin ne, waye mai shi musulmin da ya binciken, mai aƙida ne ko mara aƙida? Ai sai kai references, littafi na kaza an bincike haka ya ta waiwai su ne hujjoji yake gaya mutane na amfanin jin kiɗa da muhimmancinsa da waye, yana ta faɗa saboda jahilai suke saurari rediyo aka sa, an sa an ɗauka kilif ɗin ana ta abin nan. Wasu ilu fa aftau bi ghairi ilmin, sai a yi masu riƙa masu tambaya su riƙa fatawa ba da ilimi ba, bi ghairi ilmin, ba da ilimi, da ka kawai zaka ji suna yi. Fadallu wa adallu, saboda haka ya ɓata su malaman su ɓata kuma su ɓatar. Ya su sun ɓata kuma su ɓatar, domin duk wanda suke masu fatawan yanzu irin wannan malaman zaka ga su ake so ya mafatawa, saboda duk abin da yadda kake so haka za su baka amsar ka. Ka je kai taɓargazar ka kai waye haka ka gani. Wani mutum ‘ya'yan shi ya yi masu wasiya cewa in ya mutu kira mai zaman makoki tun da ya ji haramun ne. Shi kenan sai cikin ɗan uwan shi mamacin nan an zo ana so a yi, su kuma ‘ya'yan shi sun ce a masu wasiya ba za a yi zama makoki ba, ana so a je a kawo kanofi a zo a fara. Sai ɗan uwan mamacin Matar mijin ta ce ga abin da zai siya she, sai bai yadda ba, sai buga ma wani malamin, irin malamin da sai ya ce, ka ji yaya ma zauna? Ya ce in kun zauna ba laifi, amma dai tun da ya ce kar a zauna shi kenan, amma dai in ma kun zauna babu laifi. To kaga haka ake fatawa? Ko me mutum ya sai an ce mai eh ka iya yi, babu laifi. Wannan shine masifa. Wannan ana so a nuna mana yana cikin abin da babu shi zamanin Annabi da sahabbansa. Eh, malamai ne sannan masu ilimi wanda suka karanta Qur'ani da hadisi da magana magabata, amma lokaci zai zo a sami wannan matsala. Allah ya tsare mu. Je.
ونهى صلى الله عليه وسلم عن قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال.
Shi ma hadisin Bukhari ne, Nabi yake cewa an hana ƙila wa ƙala. Kawai kullum aikin kake naka zauna an ce an ce. Amma yanzu yadda social media take, musamman Facebook, an ce kaza, ƙarya a yi a yada a tura. Ƙila an ce, to wai ce in za a tsaye ka baka sani ba. Wa ida'atil mali, da ɓata dukiya da tozartar da ita, duka wannan an hana yin haka. Wa ya hana? Allah ya hana, kuma manzo ya hana. Wa kasarati su'ali, da yawan tambayoyi marasa amfani. Haka kawai ka riƙa tambayar ya aka haife ka, ya wane ne, tambayoyin da in an aje su, in ka jahilci abin, ba abin da zai cutar da kai addini. Irin wannan tambayoyin ba su da amfani. Ka zo kana tambayar abin da babu, ba shi da wani alaka da hukunce-hukunce na addini. An gane da kyau? To waɗannan abubuwa an hana su a tsari na manhaji na magabata, shi yasa sai mun nisance su. Na'am.
وكان صلى الله عليه وسلم يكره كثرة المسائل ونهى عن الغلوطات، وقيل هي شداد المسائل وصعابها.
Na'am, wannan shi hadisin da'ifi ne, kamar yadda ya nuna, wanda Malam Albani ya za a fara cikin Sunan Abi Dawud, cewa yakrahu wa kana sallam yakrahu kasaratal masail. Annabi yana ƙin yawan tambayoyi, masail wanda suke kila ba su da amfani. Wa naha sallam anil ghulutat, haka nan abubuwa wanda suke wato ainihin ghulutat, su ma duka wato Annabi an hana shi ne, wato kalam mara kyau kenan. In an ce ghalat, shine abin da yake ba daidai ba, ka zo kai kuskure kuma ka ɗau wannan abin kai ta kai ma wancan ma ya wancan, su ne ghulutat, jam'i ne na alghalat, abin da za ka faɗe shi ba daidai ba. Wakila hiya shidadul masaili wa sa'abuha. Wata fassara da aka yi ma ghulutat aka ce shine tsananta tambayoyi da kuma wato wahalarsu. Ya zama cewa tambaya ce ba ta da amfani, ka je ka dinga yi kana tunani wanda za ka saka hankali kana ƙoƙari sai ka tambaya abu yake. An ce maka ana Annabi Allah subhanahu wataala ya daidaita bisa al'arshin sirrin daidaiton da ya dace da shi, sai ka fara tambaya ya daidaita. To a ce ka tambayi wannan ya daidaita, shikenan. Ana azaba cikin kabari, ake azabar ana yi, shikenan. Amma tambayoyin waɗannan an hana su. Hadisin da'ifi ne, amma haka haɗa shi da na baya da shi za a ga cewa wato masail ɗin nan, wato ainihin kila wa ƙala, duk yana ciki. Na'am, wa ƙala.
قال صلى الله عليه وسلم: اتركوني ما تركتكم.
Haka Annabi ya ce ku banni akan duk abin da na bakku. Eh, wato ku banni abubuwa masail, in aka bar abu ba a bi to shikenan. La tasalu an ashiya in tubla lakum tasukum. Kar ku tambaya abubuwa, in suka bayyana za su yi maku, za su muna na muku, za su yi maku nauyi. Wannan haka Yahuda suke ta yi, su tambayi abu. In ka karanta kissar bakara da aka ce izbahu bakara, suka yi ta yi, abin ya ta masu nauyi, duk sun ƙara tambaya sai abin ya ƙara tsanani. To kar ku irin wannan tambayoyi, musamman lokacin manzo sadda ake saukar da wahayi. Wato turkuni ma taraktukum, abin da na baku ku ƙyale kawai. Eh, ku ƙyale ni, babu ba shari'a ba ne abin, he ku bar shi tunda bata zo ta ce ayi ko a bari ba. Abin yana nan ƙarƙashin cewa abin da yake mubah kenan. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: أعظم المسلمين جرما من سأل عن شيء.
Akwai wata ruwaya da uni ma taraktukum ko? Eh, a wani wurin yayi bayani cewa ita ce wacce take cikin Bukhari da Muslim, da uni ma taraktukum, ku ƙyale ni.
Ba ta utrukuni ba, da da'uni din ya zo. Na muje.
قال صلى الله عليه وسلم: أعظم المسلمين جرما من سأل عن شيء لم يحرم فحرم من أجل مسألته.
Na'am, hadisin Bukhari ne da Muslim, cewa manzo sallallahu alaihi ya ce azami, wato azamul musulmi na jurman, musulmai mafiya girman ijrami, barna kenan da laifi, man sala an shay'in lam yuharram, wanda yake tambayar wani abin da ba haramta shi ba. Ya ta ƙoƙari ka tambaya, so kake a ce ma haramun ne, kuma kila da za a ce haram ba za ka iya nisanta shi ba. Fa hurrima min ajali mas'alatihi, ya tambaya kuma sai aka haramta abin saboda wannan tambayar da ya aka haramta shi. To wannan shine mafi girman laifi. Wato liman sa'ala, wannan malam suka ce liman sa'ala takallufan kenan au ta'annutan, wanda ya tambaya saboda takallufi ko ta'annuti, so yake yi ya kure wanda yake tambaya din. Fi ma la hajata bihi ilai, cikin abin da ba shi da wani buƙata. Abin bai buƙata kai ta tambaya, kana zurfafawa kana zurfafawa, kuma kila da bayanin zai zo ba za ka iya ɗabbaka shi ba. Da kauli ta'ala fasalu ahla dhikri, shi yasa kenan ba tambaya ce aka hana ba gaba ɗaya. In tambaya da fa'ida da komai to ku yi ta, domin Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abuta sani, mu ne zikiri. Da zikiru ana al'ilmu kenan. Min zikiri shi ma ilimi zikiri ne, yanzu na abin da muke zikiri ne. In ba ku sani ba su ku tambaye su. To kaga tambaya in wacce take ba ta ta'annuti ba ce, ba ta kuma takallufi ba ce, to yana da kyau ka yi ta, musamman yanzu ba da ba wahayi ake ba, za ka tambayi duk abin da baka gane ba na ilimi. Amma tambayoyi na kwakwa wanda ba su da amfani su ne aka hana. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: من أحدث حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله ولعنة اللاعنين والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. وقالوا للحسن: ما الحدث؟ فقال: أصحاب الفتن كلهم محدثون وأهل الأهواء كلهم محدثون.
Na'am. To, a nan za mu ga shi ma muttafaqun alaihi ne wannan ko? Annabi ya ce man ahdatha hadathan, wanda ya farar da wani abu fararre kenan. Aw awa muhdisan, ko kuma ya ɓoye mai laifi, awa kenan. Mutum ne ana neman shi ya yi laifi, kai kuma sai ka bashi mafaka, ka bashi maɓuya, kuma ka san mai laifin ne. To shine fa alaihi la'anatullahi, la'anta Allah ta tabbata akan shi wannan. Wa la'anatullahi nina, da la'anta masu la'anta duka ta tabbata kan shi, wal mala'ikati, da la'anta mala'iku, wa nasu ajma'in, da ma mutane gabaki ɗaya. Ashe kaga laifi ne wanda yanzu shi ake fama da shi, kaga mai laifi an san mai laifi, kuma sai kaga an bari cikin al'umma, amma ana nema a bashi wata kariya, kuma mai laifi ne wanda bai kamata a ɓoye mai laifi ba. Duk sanda mai laifi ya bayyana mai laifi ne, to a bashi ya tafi zuwa ga hukunci kawai. Kowa yin shi. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan, wato ainihin ba za a karɓi wani wato abin da yake na sarfan, shine wato a tauba kenan ko, wala adlan, ko kuma wani abu na fidiya, duk abin da zai yi tunda ya kai ya yi laifi, babban laifi, saboda haka ba za a karɓi waɗannan abubuwan ba tare da shi. Faƙalu lil hasani mal hadathu, su sai wanda suke tare da Hassan bin Ali bin Abi Talib kenan suka ce mal hadathu, me yake nufi ne da hadas ɗin can? Man ahadatha ko hadathan, to me hadathan? Shi sai ya fassara ya ce faqala ashabul fitani kulluhum muhdithuna, duk mabuta fitina sunansu hadath, wannan abin da suka fara din. Shi'a ne, khawarijawa ne, mu'tazila ne, su ne ashabul fitani wanda suke raba kan al'umma, su zo da abin da babu shi zamanin manzo. To shine ma'anan ma hadisa nan man ahadatha hadathan, wato duk wanda ya faɗi wata fitina, abin da ba a san shi ba a addini, ya zo raba kan al'umma, ya ja tawagar shi, to shine haka shi Alhassan ya fassara wurin. Sai ya ce duk wanda suke ashabul fitani, ashabul fitani shine shi a farko, khawarijawa, mu'tazila, murji'a, qadariyya, jabariya, ya dukkan su. To sai ce dukkan su mu da suna ne.
Wa ahlul ahwa'i kulluhum muhdithun. Haka nan dai su ma ahlul ahwa, ma'abuta son zuciya, wanda sun bar nassi, sun bar hadisi, sun tafi suna hukunta soye-soyen zukatansu a matsayin su ne allolinsu. Su ma kulluhum muhdithuna, su ma muhdithuna ne. To waɗannan dukansu shi yasa laifin yake da girma. Aka ce la yaqbalu Allahu minhum sarfan wala adla. Ba Allah ba zai karɓi tubansu ba, ko ba zai karɓi wata fidiya daga gare su ba da za su ba. Duk wanda ya mutu a wannan hanya ta ƙoƙarin raba kan al'umma ko kuma ƙoƙarin shi ɓoye mutum mai laifi, to yana cikin wannan laifi. Kun ga ashe abin babba ne, sai mu yi hattara, Allah ya kiyaye. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: كلاب النار أهل البدع.
Na'am, shi wannan hadisin bai inganta ba, cewa kilabun nari, kannukan wuta, su ne 'yan bida'a. Ahlul bida'i su ne kannukan bida'a, su ne kannukan wuta gobe kiyama. Hadisin bai inganta ba, amma dai kowa ya san illar bida'a. Ɗan bida'a shine wanda ba zai sami shan ruwan alkausara ba. Zai zo annabi na kira, ku zo, ku zo, ga na halumma ilayya, halumma ilayya, wurin tafkinsa, sai ga wata jama'a ga su duk da sifofi na al'umma su, amma sun yi wani wuri. Tambaya ya so yaya, sai a ce mai ai waɗannan qad baddalu wa ghayyaru min ba'di, sun canza addini, sun zo da wani abu daban bayan barin ka duniya. Sai annabi ce fasuhukan fasuhukan, ku tafi, ku tafi. Ka kaga wannan kadai ya isa, ko ba a ce kannukan wuta ba ne, ainihin harkar bid'a ba ta da kyau. Na'am, hadisi na.
وقال صلى الله عليه وسلم: من وقر صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام.
Na'am, manzo sallallahu alaihi ya ce man waqqara sahiba bid'atin, wanda yake girmama, yake ganin mutuncin ma'abucin bid'a, faqad ana ala hadamil islam, hakika wannan ya taimaka wajen rushe addini, domin mutumin banza ne wanda ke kawo abin da annabi bai ce a yi, wanda yake ganin kamar Allah bai iya ba, wanda yake ganin annabi ya rage wani abu cikin addini shi ya ƙara, ai bai kamata ka girmama shi ba. Duk fasiki da mutumin banza da ɗan bid'a ba ta inda zai sami darajar kimantawa. To sai ne aka ce wanda duk yake waƙara, tauƙiri shine girmama kenan, sahibal bid'ati. Irin yadda yau ake kiran ka gana girmama shi, ana bashi abin nan, to aka ce wannan ya taimaka wajen rushe addini, domin mutane za su ɗauka ya mutumin arziki ne, ko mutane mutumi ne wanda kaza kaza, kowa sai ganin bayan ko mutumin banza ne shi, ba wani mutunci da yake da shi don ya ƙirƙiri wani abu ya saka cikin addini. Hadisi bai inganta ba, amma ma'ana shi ma'ana ce mai kyau. Ba inda aka ce ka girma duk wani fasiki da wani ɗan bida'a, kamata ya kai mai wa'azi, in ya ƙi jin wa'azin ka tattara shi ka watsar da shi, dan bai da kima ko ta kwabo. Na'am.
وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطا فقال: هذا سبيل الله. ثم خط خطوطا عن يمين الخط ويساره، وقال: هذه سبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، يعني الخطوط التي عن يمينه ويساره.
Na'am, wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da durƙu tadris, hanyoyin koyarwa da za a gane, yakan bi su yadda komai na karatu zai shiga cikin ƙwaƙwalwa. Shine wannan hadisi na ainihin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo sallallahu ya zana mana wani zane a wata rana, faƙala sai ya ce haza sabilullahi, wannan ita ce hanyar Allah. Kuna ganewa? Ita ce hanyar Allah, haka annabi ya ce. Da ya faɗi wannan magana sun ma haɗa hududan, haɗa lana rasulullahi yawman haɗan, ta rana annabi ya yi zane haɗa, wannan ɗaya kenan, sai ce wannan shine hanyar Allah. To sannan kuma sai haɗa hududan an yaminil haɗi wa yasarihi, sai ya zana wasu kuma 'yan zanunnuka ta daman wannan dogon da kuma ta hagunsa. Kun fahimta da kyau? Ya zana wa ƙara sai ya ce hazihi subulun ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilai. Waɗannan subul jami'i sabil kenan, waɗannan 'yan hanyoyi ne, Akan kowace hanya akwai shaiɗan yana kira zuwa ga wannan hanyar, a sako wannan abu tashi. Ko ina akwai shaiɗani, su ne yau firkoki da ake ta fama da su. Salam. An gane da kyau. Sun matala, sannan sai annabi ya karanta. Me ya karanta? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan aya ce cikin Suratul An'am. Allah maɗaukaki yake cewa wato wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bi ta, wala tattabi'u subula, kada ku bi subul, Allah kan hanyoyi. Ita hanya Allah sunanta sira, su kuma sunansu subul, jam'u sabil kenan. Mun gane? Eh, ku bi hanya ta, kar ku bi waɗannan ƙananan hanyoyin kenan, ji Allah. Kuna ji da kyau? Fatafarraqa bikum an sabili, sai wannan da kuka bin sai su raba ku da hanya ta. Kana bin wannan, ba ka saki wannan ba kenan? Kana sakin ta kenan, kuma ka gama taɓewa, ka gama lalacewa, domin ba inda za ta kai ka sai jeji. Kamar hanya ce irin ta can ƙauyuka ta awaki da suke tafiya kiyo jeji. Kana bin ta, kana tafiya ta jeji, shi kenan ka rasa ina ta shiga, domin sun shiga sun watse ciki. To in har kana so ka dawo ko gida ne ko su dabbobin ko mutane, sai ka dawo baya sannan ka dawo kan hanyar da za ta kai ka gida. Inda ita za ka ci gaba da bi, ina za ka je? To haka wannan hanyar suke, kana bin su ka ba hanyar Allah, ka ba hanyar manzo, ka ba hanyar sahabbai, ka halaka, ka bata. Shi yasa kenan ga hani na Allah, ga hani na manzo. Aya ta sauka ta ce ku bi hanya Allah ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal har gidan aljanna. Sannan bayan umarni kwaman sai kuma kai hani kan ku bi 'yan hanyoyi, in kuka bi sai su raba ku da hanyar ta ji Allah. To kun ga ashe yau abin da annabi ya faɗi ya tabbata, an yi gasa na Birjit. In ba da irin wannan karatun ba, inda za a yi maka bayani ya hanya Allah, ya hanya shaidanu, sai ka tsinci kanka a can wata hanyar baka sani ba. Kawai sai ka ganka a jeji, ka halaka, ka yi nisa, ana ta fama da kai, ka zama wani abu daban. Shine ya'ani al-khudud allati an yaminihi wa yasarihi. Na mu je.
وقالت عائشة رضي الله عنها وأرضاها: تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتم الذين يجادلون فيه وهم الذين عانى الله فاحذروهم.
Na'am, to bayan ne abin nan na 29 shine wa qala Aishatu radiyallahu anha wa ardaha, Allah ya daidaita, radiyallahu anha wa ardaha, tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu ya karanta wannan ayar a gabanta. Wallazi anzala alayka alkitaba, Allah shine wanda ya saukar da littafi akan ka, a gare ka kenan. Minhu ayatun muhkamatun, a cikinsa, daga cikinsa akwai ayoyin da suke muhkamai, wanda suke bayani kan hukunce-hukunce, sallah, azumi, zakka, hajji. Eh, duk waɗannan muhkama ne ba cikin Ƙur'ani akwai su. Sai Allah ya ce hunna ummul kitabi, su ne iyayen littafi, ma'ana su suka fi yawa. A Ƙur'ani ya sauka cikin shi akwai kissoshi, kun gane, akwai ahkam, akwai ibar abubuwa wanda suke duk akwai bayanin da ya shafi aƙida, akwai bayanin da ya shafi ibada, mu'amalat. To duk waɗannan ababa su ne kama su ne ummul kitab. Wa ukharu mutashabihat, to da wasu kuma na daban mutashabihat wanda suke da ɗan rikitarwa, kun gane? Eh, ayoyin da suke ba sai an maka fassara su, sai malamai sun ma bayanin su, kamar yadda shi su kansu sahabbai wasu an suka sauka sai annabi ya musu bayani, sannan za su gane, kun gane? To wasu haka suke mutashabihat. Sai Allah ya ce fa amma lazina fi qulubihim zayghun, amma waɗannan da a cikin zukatansu akwai karkata, akwai zaigu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili, sai kaga suna ta bibiyan Wannan da suke ma tashabaha minhu, suke da tashbihi, suke da mushabaha, suke da ɗan rikita, wannan za su yi ta bi suna kwakula. An ce Allah ya daidaita bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Baka gane ba ne? Haka annabi ya karanta masa bai ba su taba tambaya manzo sun gane. Ko? Haka nan kuma sahabbai suka gaya ma tabi'ai su ma duk suka fahimta. Sai zamanin Imam Ali aka fara yaya daidaiton Allah yake akan al'arshin shi. To kaga wannan yattabi'u ma tashabaha minhu kenan ko? Me yasa? Ibtigha al-fitna, saboda neman fitina, ibtigha tawili, da kuma neman wai fassara shi, dole ya fassara masu wannan abin da yake abu ne da ya shafi zatin Allah, ya shafi siffofinsa. Ba za ka iya cewa za ka san wanda shi mai siffar baka gan shi ba, to za ka ga kuma siffarsa? Abin da ake so ka miƙa wuya ka ce kawai sami'na wa aɗa'ana. To su wanda suke a cikin zukatansu akwai karkata, wannan suke bi suke kwakula, ya kaza ya kaza, su ta rikici a kai ta musu da su. Ga ayoyi nan mu kamar ba su bi su ma suka yi aiki da su ba, wanda suke bayani daban-daban. To kaga shine kala sai ta ce sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ra'aytumul ladhina yujadiluna fihi, idan ku ga waɗannan da suke ja in ja da shi Qur'ani a irin waɗannan wuraren, fahumul ladhina ana Allah, su ne wanda Allah ke nufi da su da waccan magana da yayi, wato ainihin allazina fi qulubihim ko maradun, a cikin zukatansu akwai cuta. Fahdharuhum, annabi ya ce ku guje su, irin wannan mutanen kun gansu, ba ka ba su, wanda duk shi kullum tattabu'i yake ayoyin da suke mutashabihat, me ma'anar su, ya yaya ka yaya ka ƙyale shi kawai. Eh, wanda akwai karkata ne, kai ma so yake karkatar da kai. Ba ne kamata kai abin da ake so kai imani da irin su, ka sallama, kila kwakwalwarka ba za ta iya gano haƙiƙanin ya abin yake ba. Kaga da ana so ana mana hanyar magabata. Su hanyar magabata shine bin imani da duk abin da ya zo cikin Alƙur'ani 100%. Duk wani abu mai rikitarwa to babu ruwansu da shi. Wanda suke bin wannan su ne wanda akwai karkata cikin zukatansu, kuma ga abin da annabi Aisha ta ce ya ce ku nesa da su, nisance su. Na'am, hadisi na 30.
وقال صلى الله عليه وسلم: ما ضل قوم بعد هدى بعد هدى كانوا عليه.
Ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alai.
عليه إلا أوتوا الجدل. ثم قرأ: ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Na'am, wannan hadisin shi ma ya inganta, kyakkyawa ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: ma dalla qaumun ba'da hudan, ba wasu mutane da suka bata bayan shiriya, kanu alaiha, wacce suka kasance a kanta ita wannan shiriyar, illa utul jadala, face sai an ba su jidali. Eh, ba mutanen da suke bata bayan sun shirya to sai kaga masu jidali. Kullum mutum jidali ne gaban shi. Yanzu Abdul Jabbar ai kaga wannan jidalin ya fara ko? Daga jidali, jidali, jidali kuma har ya je inda ya je. Wanda za ka shiga harkar jidali na banza irin wannan, to haka kullum ka kawo nan, gobe wancan, har shaidan ya je ya gama da kai. Summa qara'a, sannan sai manzo ya karanta faɗin Allah da ya ce ma darabuhu laka illa jadala. Ba wani misali da suke neman ka buga masu ko su su buga maka misali sai dan neman jidali. Ba tambaya ne suke ba. Waya ya Qur'ani da ya Qur'ani ya sauro kuma za a yi magana sauro. Da Allah ya ce me? Me aka faɗi game da su cikin Qur'ani? Cikin Bakara.
إن الله لا يستحيي.
Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqa. Allah bai jin kunya buga misali da sauro ko ma abin da yake ma sama da sauron ko ƙasa ma da shi. Zai iya buga misali. Ka gani ankabut, giza-giza Allah ya buga misali da shi. Kuma duk mai hankali zai gane misali. Ko? Ankabutu gidan shi yana mai maganin sanyi. An san ankabut? Me ankabutu? Ha? Gizo-gizo gidan shi da yake wannan na yana, yana mai maganin sanyi ko maganin ruwa in ya zo ko iska ta zo yaye shi ma take. To haka aka buga misali wanda kuma su. To.
Lalla akwai wanda ya san wannan?
Ba shine ya fita ko?
A, ba shine ya fita ba.
To. Kun fahimta?
Gizo-gizo aka buga misali da shi, gidan shi inda ne mai magani. To hakan kana bauta ma wasu abubuwa ba Allah ba, za su yi maka wani abu gobe kiyama. Yadda gidan shi yake banzan abu haka lalatacce, to haka wanda ake bauta ma haka suke. To misalin bai fita ba. To sai so kafiri suke cewa me yasa yake buga misali da waye waye? To shine duk neman jidali ne, ba dan su imani ba ne. In an buga masu ma misalin sun gane, ba yadda za su ba. Shine Allah ke cewa wato ne ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qaumun khasimun. Su mutane ne masu husuma kawai, jidali ne, ba wai so suke su imani ba. Wanda duk kaga ya cika jidali da neman shishigi, to da abin da za ka ga mai ba ku yadda zai ba. Shi yasa ma sai ka ƙyale shi kawai. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: المتمسك بسنتي عند فساد أمتي له أجر 50 شهيدا. وقال صلى الله عليه وسلم: المتمسك بدينه عند فساد المتمسك بدينه عند فساد الناس كالقابض على الجمر.
المتمسك. To nan muka duba cewa hadisin shi wannan mudaifi ne. Eh, shi mai abin nan ma yana cewa lam akib alaihi bi lafzi ko ajr 50 shahidan din. Wato ya ce almutamassiku bi sunnati inda fasadi ummati lahu ajru 50 shahidan. Mai riko da sunna ta yayin da al'umma ta ta ɓaci, ta gurɓata, eh, irin yau kenan ko, lahu ajru 50 shahidan, yana da ladan shahidi 50. To ya ce wannan bai ma ga shi iya samun wannan inda aka ce 50 shahidan ɗin ba. Eh, wa inna ma warada bi lafzi ajru shahidin. Eh, yana da dai ladan shahidi ɗaya, amma 50 wasa ne. Shahada ai ba shahada wasa ce. To shi yasa nan bai inganta ba, sai dai wannan ɗin ko ya zo da wannan lafazin. Wa huwa marwiyun inda al-Hakim, wato fi tarihihi, kama zakara zalika Suyudi fi jami'ihi, wa huwa da'ifun da'afahu al-Albani, Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala. To ajru mi'ati shahida, akwai ma ya zo da wani lafazin ajru mi'ati shahidin ko, shi ma ya da ifi ne, dukkan su da ifai ne. Almuhim, riko da suna mun karanto ta a baya, ko ba wani hadisin kwasan falalarta, domin ita ce a tudun mun tsira, ita ce abin da za ta kai ka ga gaci. In ka riƙe bid'a ba suna ban halaka ne. Yasa ko ba wani hadisin mun san wannan fa'ida. Musamman ga wani hadisin nan, wa qala sallallahu alaihi wasallam: al-mutamassiku bi dinihi inda fasadin nasi kal qabid ala al-jamra. Wato wanda ke riko da addininsa yayin da mutane suka ɓaci, suka gurɓata, kamar mai riko ne da garwashin wuta. Mun ga wannan ai magana ce babba ko? Wani ga ce babba. Ya zo a cikin wata ruwaya ɗin can ƙasa: ya ti alan nasi zamanu asabiru ala dinihi kalqabid alal jamra. Wato wani zamani zai zo ma mutane, mai haƙuri da yadda zamanin yake, da yadda ake addini yake, mai haƙuri akan addininsa, ya haƙura, ya dage, ya nace, baya bari ya kauce, shine to kamar mai riko ne da garwashin wuta. Ana ya kaga haka ne ko? Eh, ba da al-islamu ghariban sayaudu ghariban faduba lil ghuraba. Hadisin zai zo mana a nan gaba. Kaga wannan kenan. Sai na gaba shine hadisin gashi nan.
وقال صلى الله عليه وسلم: المتمسك بدينه في الحرج كالمهاجر إلي.
Yawa, shi wannan hadisi na biyar kenan ko? Aka ce hadisin ya inganta amma da lafazin al'ibadatu fil haraji ko ka hijratun ilayya, rawahu Muslim. Shi wannan ya inganta, bai mana bayanin shi inganci wannan din ba, inda aka ce almutamassiku bidinihi fil haraj. Al haraj shine alfitan. Wani wurin aka fassara al haraj shine alqatal, da za a ta kashe kashe. To wanda ya haƙura ya riƙe addininsa, to lallai kal muhajiri ilayya, kamar wanda ya hijira ne zuwa gare ni, in ji manzo. An gane magana? Mun ga magana ce babba kenan. Eh, wani lokacin da abubuwa za su taɓarɓare, to addini lokacin riƙe shi mutum yana da falala babba. Shi yasa ƙasa aka ce wato da wancan lafazin.
Eh, kun fahimta da kyau. Ba mu je.
وقال صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قالوا: يا رسول الله، من الغرباء؟ صلى الله عليه وسلم. قال: الذين إذا فسد الناس صلحوا.
Na to, wannan hadisin hadisi na wanda yake na Muslim ne hadisin ko? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da al-islamu ghariban, musulunci ya fara bako, wasu yahudu ghariban, haka zai sake komawa bako, kama ba da, kamar yadda ya fara. Eh, faɗu ba lil ghuraba, madalla da baki wanda suke riƙe shi kenan, ba su damu ba, kamar da farko masu riƙe shi suke cikin damuwa, to haka addini zai zo, masu riƙe za su zama cikin damuwa. Ƙalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, manil guraba, su waye kuma guraba? Sai Annabi ya ce, ƙala allazina idza fasada nasu salahu, su ne wanda in mutane sun ɓaci za su yi ta salahu, za su yi ta ƙoƙarin gyara su, za su gyaru kuma su yi ta ƙoƙarin gyara wasu, ba za su shiga cikin ɓannar ba. Kaga yau halin da ake ciki kenan, ana cikin ɓanna, kai ma sai a riƙa taya maka cewa to yanzu ai abubuwan ne dai sun zama da suka zama. In ka ce za ka tsaya kan gaskiya yanzu, to me za ka ci, me za ka tara, me za ka yi abin yanzu a abubuwa ne to ai yanayin ne na yanzu. To kaga so yake cusa ka kenan kai ma. In wani harka ce ta harƙalla ka shiga, in harka ce ta riba ka shiga, in ta wata ba da kala ce, to sai ka dage ka haƙura dai da ɗan abin da kake yi, kake rurruma rayuwarka, Allah ya sa ka cika da imani.
Za a shiga galan.
Eh, kuma ka zama cikin masu hanawa, su ne wanda yan mutane sun ɓaci su suna ta ƙoƙarin gyarawa. Wannan su ake kira guraba, kuma su ne ake tsana a yau. A ce ka cika tsanani, ka cika abin nan riko ƙanƙan da addini, shi kenan kullum komai ya ce ba daidai ba. To ka ci gaba, ba ruwanka da mutane, wannan abin da kake shine daidai.
Shine mafita.
Na'am, je gaba.
وقال صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فبغضبي أبغضهم.
Wabi me kace? Wa man abghadahum.
ومن أبغضهم.
Alaikum to wa man abghadahum fa bi bughdi.
نعم. نعم. ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذى الله فيوشك أن يأخذه.
Na'am, haka manzo sallallahu alaihi ya ce Allah Allah fi ashabi. Duk da dai hadisin bai inganta ba ko? Hadisi ne da'ifi. A can ƙasa nan ba ta 7 in kun duba an yi bayanin shi cewa Malam Albani ya zaɓa cikin wato aljami da kuma silsilatun al-da'ifa. Allah Allah fi ashabi, Allah Allah a hirɗinku, a hirɗinku shine Allah Allah. Eh, a ku kiyayi saba ma Allah dangane da sahabbaina, shine Allah Allah fi ashabi. Ku kiyayi saba ma Allah akan sahabbaina, dan saba ma Allah, zagin sahabbai sabo ne ga Allah ko? A hirɗinku da sahabbaina, la tattakhiduhum gharadan ba'di, kar ku riƙe su wani gharar. Kun san gharar? Target da ake sawa. Misali muna koyan harbi, sai mu aje wani karacen ko wani icce, kowa a gwada zai iya samun shi ko a yayin da ake training kenan. To kaga wannan ai za a yi ta samu wanda zai iya harbi zai samu, wancan ma ya zo ya dana ya dai a je a sake tsaye da shi, wancan ma shine gharar. To kar ku sa sahabbai na haka targeting, kowa kawai yana cin mutuncinsu. Har yanzu abin da Jabbar ya ta yi menene? Manya-manyan sahabbai na kusa da manzo duk ya rushe su, su Anas amma su Abu Huraira da su Abdullahi dan Mas'ud, manya-manya da suke da hadisai ɗirki, duk ya rushe su. To kaga ai an rushe addini kenan. To Allah Allah ko eh bi ashabi la tattakhiduhum aradan ko gharadan ba'di, ka ku riƙe su wani targeting da za ku riƙa zagin su kuna suka su a bayana. Faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, wanda duk ya so ni, wato wanda duk ya so su, to da so na ne ya so su. Wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, wanda duk yake kin su, to lalle wato ainihin da ƙina ne yake kin su, kamar kin su ƙina ne. Ita ce ma'anar magana.
San su sona ne. Wa man azahum faqad azani. Wanda ya cutar da su, to lallai fa ni ya cutar. Wa man azani faqad adha Allah. Wanda ya cutar da ni kuma ya cutar da Allah. Wa man adha Allah wa yushiku an ya'khudhahu. Wanda duk ko ya cutar da Allah, to ko Allah ya kusa ya damƙai dan zai mutu. Na'am, hadisi dai bai inganta ba, amma ma'anar shi ingantacciya ce. Eh, duk sanda ka taɓa sahabbai, ai ka taɓa manzo ne. Yanzu ka zo ajin nan na karantar da ku, mun daura mun komai, wajen mutum 200, sai a ce mutum dai ba kamar biyar ne suka gane, sauran duk ba su gane karatun ba, kuma dukkan mutanen banza ne. Mutum biyar ne cikin 200. Ka ga wa kake zagi? Mu kuke zagi, ba mu iya tarbiyya ba, ba mu iya karantawa ba, duk ba ku gane ba, mu ne ba mu iya koyarwa ba kenan. Mutum 200 sai mutum biyar. To haka haka yan Shi'a suka ce duk sabon manzo munafukai ne, sun ridda, saboda yan tsirari ba su fi cikin hannu ba, su ne kaɗai. To kaga wa ake so a soka? Mai tarbiyyar wanda yake yare ne su kenan, shi ake so a ce bai iya tarbiyya ba. Kaga wannan akwai abin da yafi wannan ilhadi? Babu shi. Ashe an ce wani addini na ilhadi, na rushe addini, amma a fakaici. Allah ya tsare mu. Ina ganin za mu tsaya saboda an nuna lokaci, an nuna karanta daidai. Allah ya ba mu ladan. Ga shi yanzu muka shiga karatun yau ko? Hadisi nawa ma muka a yau din? Ɗaya, biyu, uku, huɗu kawai. A huɗu ba, ai dama da jiya ai 31 za mu yi ajiya. Yanzu mun rama na jiyan, na yau ko mun yi guda huɗu. Kaga cikin 31 na yau, saura nawa kenan? 20 da. To su ne yanzu sai ku je ku karanta su, a dandake su. Gobe mu gani za mu iya su da sauran na goben kuma. 94 na gaya muku aka ba mu. Sai a bi a karanta da Allah har ƙarshe. Ka karanta inda ka gane, inda baka gane ba, muka zo gobe sai mu yi kila mu karanta su gaba ɗaya. Tunda ba sai mun tsaya mana ta shirti da dama na aji ɗaliban ilimi ne ko malamai ne na.